Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Menene ma'ana ar-Rahmanu alal arshi stawa? Abin da magabata na bayani kan ma'anar Ubangiji na cirata daga waje zuwa waje, daga kan al'arshi zuwa wani waje da wasu suke kawowa, za mu ga cewa su wa'annan mutane suna ganin wannan lamari sakamakon cewar sun ɗauka Ubangiji na kan al'arshi, sun sauwara wani al'arshi, kuma sai suka tafi akan wannan al'arshi ɗin Ubangiji subhanahu ta'ala yana kansa. Al'arshi halitta ce ta Ubangiji, wani mala'ika ne daga cikin mala'iku da Ubangiji yake sarrafa dukkan al'amuran bayi ta cikinsa. Kursi shi al'amari ne daga lamarin Ubangiji, mala'ika ne da Ubangiji subhanahu ta'ala yake tafi da dukkan ayyukan bayi na ƙasa da shi. Wasu a kursi wasu samawatul ard, dukkan bayan da suke ƙasa da shi yake tafi da su da shi. Wannan yana nuna mana al'arshi da kursi mala'iku ne guda biyu da suke asasin gudanar da dukkan abubuwan Ubangiji. Kamar remote control ne na bidiyo da talabishin suke aiki tare wajen sarrafa kallo. Ko mutumin da yake da satellite da talabishin, idan yana da remote na talabishin da remote na satellite ɗinsa, sai ya kunna satellite da remote ɗin satellite, ya kunna kuma talabishin, sai ya ga abin da yake so ya gani, ya kama inda ya ga dama. Zai iya ƙara sautin talabishin da remote ɗin talabishin, zai iya ƙara sautin satellite ɗinsa da remote ɗin satellite. Wannan shine ainihin al'arshi da kursi. Su kuma al'arshi da kursi suna ƙarƙashin control, wato tafiyarwa na wani mala'ika da yake shine mala'ika ma'u, mala'ika ruwa, wanda shine mafi girman mala'ikan da shine asasin tafi da abu. Wato Ubangiji subhanahu ta'ala zai bayar da umarni ga ma'u, mala'ika ma'u zai sarrafa kursiyu da al'arshi, su kuma za su sarrafa sauran mala'iku ta cikin kowane mala'iku, arzukokin mutane ta kowane mala'ika, arzukokin dabbobi, arzukokin duwatsu da ƙoramu, ruwa, ƙasa, iska, wuta, zafi, sanyi, duk wani abu da ma yake wajen wannan duniya tamu, wanda yake biliyoyi, tiriliyoyin duniyoyi irin wannan wanda sun fi namu girma, tiriliyoyin rana wanda ba su da iyaka, domin babu iyaka ga halittar Ubangiji. Mu a wajen ba iyaka, Ubangiji a wajen sa akwai iyaka, amma mu ba za mu iya ƙirga su ba, ba wanda ya san adadin su sai Ubangiji, ba su da iyaka. Saboda haka idan ya bayar duk su kuma wa'annan ta ciki mala'ikun da suke kowane ƙwayar ruwa, kuma kowane ƙwayar ganye, kowane ƙwayar ƙasa, kowane ɗigon ruwa yana da mala'ikan da yake sarrafa shi baki ɗaya. So da haka musan la ya'lamu junuda rabbika illahu, girgan ba ma zai yi ba. Kuma ta hannun mala'ika ma'u daga nan abin nan sai arshi da kursiyu sai su sarrafa sauran. To kuma tajallin mala'ika ma'u shine yake tajalli a wannan duniya. Shi yasa za mu ga ruwa da shine kuma yake rayuwa. Waje Allah min al-ma'i kulli shay'in hayy, mala'ika ma'u shine asasin rayuwar kowane abu. Hatta da wannan duniyar duwatsu ne, hatta da ruwa da muke da shi a wannan duniya, mala'ika ma'u shine yake sarrafa shi, yake ba shi rayuwa. Kowane abu ta hannun, ta cikin arshi da kursi yake tasarrufin wayannan abubuwa. Madda ɗinsu da abin nan ɗinsu, ruhinsu, a yi tasarrufin ruhinsu da arshi, a yi tasarrufin madda ɗinsu da arshi da kursi, ko a yi tasarrufin su duka ala halin da izinin Allah. Wannan shine ya sanarwa kansa sani. Saboda haka wayannan halittu da Allah yi, kuma da yake Kur'ani ya sauka da yaren Larabawa, Allah yana cewa yana tafi da duniya da al'arshi, al'arshinsa ya lauci sammai da ƙasa, wasu kursiyinsa ya lauci sammai da ƙasa. Ubangiji ya daidaitu kan al'arshi, ma'ana yana tafi da al'amura ta hannun al'arshi.
Saboda ya sanya komai, ja'alna li kulli shay'in sababa, ya sanya tsakiya tsakaninsa da komai. To sai wasu ka ɗauka al'arshi wani gado ne mai kafa huɗu ya zauna a kai, wal iyazu billah. Shi yasa za mu ga ya ce wa yahmil arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya, mutum takwas ne za su tafi da al'arshinsa a ranar lahira. Wannan mutum takwas su ne Allah zai wakilta su hisabi. Shi wani ya ɗauka zai ga Allah ya zo da zani da mayafi ya zauna zai hisabi. Sai ran lahira zai mamaki, annabawa huɗu daga na farko, manzon Allah da wasiyansa uku daga na ƙarshe, wato huɗu kenan da huɗu su ne takwas kamar yadda zo a ruwaya, za su zauna domin yawa bayi hisabi da umarnin Ubangiji subhanahu ta'ala. A ko ina mutum yake a duniya yake mutum ne jagoransa, a barzaha yake mutum ne jagoransa, a filin hisabi yake mutum ne jagoransa, a aljanna yake ko a wuta mutum ne jagoransa. Ko da yaushe mutum shine dai jagoran mutum a ko ina, shi zai masa hisabi kamar yadda ake kawo shi kotu da 'yan sanda. Bambanci shine daɗinta albarzahu da lahira 'yan sandan mala'iku ne, babu batun ba su cin hanci, ba batun komai. Annabi zai sa su zo da mutum ya masa hisabi da umarnin Ubangiji. Wasu sun ɗauka Ubangiji zai zo su gan shi ya zauna gashi da gashi irin na 'yan Afirka kamar yadda suka siffanta shi, da gemunsa ya ɗan fara fitowa, saurayi ne ɗan shekara 30, da mayafinsa da zaninsa ya zauna, da takalmansa na zinare guda biyu, har ma yana wasa da mutane a filin. Ni ban san yadda aka yi addini ya koma haka ba. Abin da ke hannun wasu musulmi ya zama wannan shine Allah. Wannan abun wasa, wannan wasan kwaikwayo ya yi yawa game da Ubangiji subhanahu ta'ala. So da haka a hattara da ba Ubangiji subhanahu ta'ala irin wannan sifofi. A kama manzon Allah, a kama alayen manzon Allah, su gaya maka Allah, su gaya maka waye Allah, waye annabinsa, waye duniyarsa. Wannan shine muhimmi. Shi yasa za mu ga Ar-Rahman al-Arshi istawa, istawa ala kulli shay. Ka gani? Ya istiwa akan komai, wato shi ke control din komai. Falaysa shay'un aqrabu ilayhi min shay'in, babu abin da ya fi shi kusanci da wani. Shi wannan shine ma'ana Ar-Rahman al-istawa a ruwayar Imam Sadi. A wata ruwaya istawa min kulli shay falaysa shay'un aqrabu ilayhi min shay, shine ma'ana Ar-Rahman al-istawa. Wannan ma ruwaya abin da ta kawo kenan. Ruwaya ta gaba ma abin da ta kawo kenan, cewa Abi Basir ya tambaye shi game da Ar-Rahman al-arshi istawa. Wasu ɗaukar arshi wani gado ne. Akwai wani bohabi abokina, muna tattauna da shi kan arshi istawa. Na ce mishi arsh yana nufin ƙudurar Ubangiji ko kuma mala'ika da yake tafi da duniya da shi da sauran halittu baki ɗaya, ko ƙudurar Ubangiji ko ikon Ubangiji wanda tajallinsa yana kan wannan mala'ika na al'arshi. Saboda haka sai muna cikin magana, wani abun mamaki sai ga shi a cikin rediyo ana cewa innal malika Fahad istawa al'arshil mamlakat al-arabiyyah saudiya, wato sarki Fahad ya daidaita kan al'arshin ƙasar Saudiya. Ana ba da labarin Malik Fahad wannan tun kafin ma Fahad ya rasu ne, da jimawa ma kafin ya rasu, kusan farko farkon hawa mulkin sa ne ma, ba ma wai sosai ya daɗe ba muke wannan magana. Abin mamaki sai gashi an zo da wannan ibara. Na'am, zai iya ya dan zo tsakiya tsakiyar mulkin sa ne, ba wai farko ba, tsakiya tsakiya ne. Ana faɗin tarihinsa, sai na ce wannan me ce? Sun ce sarki Fahad ya daidaita akan al'arshin mamlakat al-arabiyyah ta Saudiya. Kana nufin wani gado ne gashi ya hau shi kenan? Idan wani ya ƙwace gadon sai ya zama sarki. Idan wani ya ƙwace, idan aka ce an yi juyin mulki me ake nufi? Idan aka ce an ƙwace kujerar mulki, wata kujera ake kwacewa shikenan? Idan da kujera ake kwacewa sai wani ya je ɗauki kujerar ya gudu, shikenan ya zama shugaban ƙasa. Haka yare yake sakowa. Allah ya sako da yaren Qur'ani da yaren Larabawa ne. So da haka Ubangiji subhanahu ta'ala, wanda Imam Sadi na cewa wanda ya raya Allah yana cikin wani abu ko daga wani abu yake ko yana kan wani abu ya kafirta. Ubangiji ina nufin, ya ce ina nufin duk wanda ya ce wani ya abu ya kewaye shi ko ya riƙe shi ko daga wani abu ya fito ya kafirta. A wata ruwaya, wanda ya raya cewa Allah yana kan wani abu ya sanya shi farare, ya sanya wanda ya raya Allah yana kan wani abu ya sanya shi abin taskacewa yana daidai wajen. Wanda ya raya Allah yana kan wani abu ya sanya shi mai abin ɗauka. Idan ka ce Allah daga wani abu yake, kasa shi farare. Kamar yadda mu Daga ƙasa muke, mu faru ne. Idan ka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin wani abu, ka takaita shi kamar muna cikin ɗaki, ɗaki ya kewaye mu. Idan ka ce Allah yana kan wani abu, ka sanya shi abin ɗauka, wal iyaz billah, ka sanya Allah abin ɗauka. Sannan sai ya karanta huwa allazi fi sama wa huwa ar-rahman al-arshi sawa. So da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daidaita kan al'arshi, ba yana nufin cewa wani kujera bace da aka fa masa zai zo ya zauna yi hisabi. Har ma aka kirkiro hadisai wai ranar lahira gadon zai nauyi saboda zai fushi. Idan ya fushi sai gadon ya nauyi, idan gadon ya yi nauyi sai mala'iku huɗu su zo su taimaka huɗu masu riƙe da shi. Shine wa ya hamil arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mu duba mu ga bambancin abin da wayancan mutane suka ce da Ahlul Bait. Abin da suka ce Ahlul Bait sun ce arshin Ubangiji a rannan shine hisabi. Arsh a rannan shine ikon Allah, tajallin Ubangiji a cikin hisabi na bayi, umarnin Ubangiji don hisabi bayi shine arsh a wannan ma'ana. Kuma mutum takwas za su yi wannan hisabi da umarnin Ubangiji ga dukkan bayinsa, zai wakilta sun hisabi. Ga 'yan sanda mala'iku wanda ba sa cin hanci, ba ka da ma abin da za ka ba su, ka mutu ba komai sai dan kyalle aka tafi da kai, sai aikin ka shikenan, in ma za ka ba su a can. So da haka a mu siffanta Ubangiji siffofi na kamala, mu cire masa siffofi na tawaya. Don nake cewa zan dakata nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.